Shi kuma a Makka, Qurayshawa suka kara da Annabi a Badar, ba su sha ba. A ina ne ba su sha ba. Abun nan ya ishe su, suna ganin musulunci yana musu ɗauki ɗaya ɗaya. Musulunci ya yaɗu a ko'ina. Da a kabilar da suke zuwa su isko ta a gari, a can da akwai zaka isko gari ɗaya kabila ɗaya ce kawai ba kowa. Wa'annan kabilun da suke kama musu suna yakar Annabi yanzu ga su musulunta. Suka rasa ya za su. Sai wani ce kai ku tsaya, in gaba da gaba baya yiwuwa ba zai yi dubara ba kashe shi ba. Aka ce ya za a yi? Aka ce a samu wani mutum ya je ya samu takobi wanda aka sama dahi dahi iri kaza, wani dahi ne mummuna, a samu wanda zai je sari Muhammad da shi, ko da mabiyan shi sun kashe shi, mu dai mun san Muhammad ya mutu, shikenan addini ya kare. A iya tunanin su kenan. Sun manta da cewa mi addini da Allah ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Allah ya ce afa in mata aw qutila, sai Allah ya ce in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Annabi Muhammad manzon Allah ne, kafin shi an kashe wasu annabawa, wasu annabawan sun mutu, sun gabata. Afa in mata, in ya rasu, aw qutila, ko makiya sun kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, ku sabai za ku yi ridani. Allah ya ce wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, duk wanda ya bar musulunci bai cutar da Allah ko ba. Wani ya daina sallah cikin musulmi bai rage wa kowa ba, kashi ya rage. Wannan sai aka samu wani ya ce ni zan yi, amma ina da matsala guda ɗaya, gidana da nake ciki wane da wane da wane suna bi na bashi, in na je mabiyan Muhammadu yadda suke son shi, in na sare shi kashe ni za su, ni kuma ana bi na bashi, ina jin tsoron iyana za su tozarta, domin su wane da su wane da suke bi na ba za su bar gidana ba, za su hudda iyana su kwaci gidan nan su saida domin su raba kuɗin su. Da haka ni abin da nake so shine, wane ne zai lamunce mini cewa bashin da ake bi na zai biya mini? Yace ni kuma na lamunce muku zan kashe Muhammadu. Ɗaya daga cikin su ya ce ni ina cikin masu bin ka bashi, ya ce na yafe tun kana rayu. Wani shi ma ya ce haka. Wasu suka ce in dai ka mutu mu kuma za mu biya. Aka yi takarda an wuce wurin. Mutumin ne ya je ɗauko wannan dahin ya sa shi sai da ya sati takobi a cikin wannan dahin, sai da ya sati ya riga ya yi dafi, kuma ba dama ba magana wankewa, gogewa ne aka yi, sai aka bar shi ya bushe a jikin wannan takobi. Ya sa ta a cikin gimt, shine gidan takobi, ya rataye ta ya hayo raƙumi shi. Kafin ya zo Allah ta'ala ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani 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 ya taho ga abin da ya kawo shi. Yana zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara sahabbai na musu wa'azi, shi ma sai ya shigo. Yana shigowa da kanshi yake gai bayan ya musulunta, ya ce ina kallon shi kawai sai ni ya mun kwarjini,